To ba za ka ji daɗi ba, ita ba ji daɗin ka ba, kai baka ji daɗin ta ba. Kuma za ka yi aure, ya ce ka aure ainihin wato a budurwa, ka aure budurwa in za ka yi aure. Wannan waye ba da wannan shawarar? Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya ba da wannan shawarar. Amma wane ne aka ce aure budurwa? Matashi. A can farko malam ya ce mana me? Na tsoho yana ba shawara cewa kar ya aure karama, saboda me? Bata dace da ɗabi'arsa da shekarunsa da yanayinsa ba. Amma ka auri babba mai shekarunka sai ku daidaita, ko ba haka ba? Matashi auri matashiya. Amma ana yin akasi kuma a zauna lafiya, amma abu ne wanda yake ba shine mafi yawa ba. Yaro ƙarami ya auri babbar mace babu laifi, za a iya zaman lafiya, amma sai in an dace. Ko babban mutum ya auri karama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ga Jabir da alamar turare na aure, ma'ana yayi aure. Sai tambayi Jabir ya ce, a tazawwajta Jabir, aure kai? Qala na'am, ya ce iya ma'aikin Allah, na yi aure. Yace a bikran am thayyiban, yarinya ka aura karama ko bazawara? Saboda Jabir yana matashi a lokacin. Qala thayyiban, ya ce a bazawara na aura. Yace me yasa ba za ka aure karamar yarinya budurwa ba, ga ka kana matashi? Tula'ibuha wa tula'ibu, ku riƙa yin wasa na matasa da matashi, saboda yaro ƙarami da yarinya dama kowa yana ji da kuruciya, amma babban mutum baya son wasa. In ta za ta kama maka gemu tana ja wa da ta ba so, ko haka ba? Kaga ba zai yi ba, kaga akwai matsala. To walla ko ita za ga wasa ne, kai kuma kana ga kaga ba za a ji daɗi ba, ko haka? Amma yaro dama ba ruwan shi. Sai ya ce halla bikra. Sai Jabir ya ce ya Rasulullah, mahaifina ya mutu a yaƙin Uhud, ya bar min ƴan mata kanne guda takwas. Na aure yarinya karama na hada da takwas, idan sai zama da tara ƴan mata. Shi yasa na yi ce a to wannan yayi, ya aure babba dan ta zama uwa gare su. To kaga wannan akwai hikima kenan. Wani lokaci ma akan kalli dalilin auren, akan yi aure saboda hikima na cewa kana duba yanayinka, ko ba haka ba? Kana duba yanayinka.